Madala masu sauraron, yanzu kuma ga labaran duniya da dumi su tare da Aminu Ibrahim Kiyawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a saurare, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya, farko muhimman kanin su. Dawo da alaƙa tsakanin Iran da Saudiya zai yi tasiri babba wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin. Gwamnatin tarayya ta ƙara farashin mitar wutar lantarki a Najeriya. Akalla mutane 32 ne suka mutu sakamakon harin da sojin ƙasar Sudan suka kai a Omdurman. Taron koli kan sauyin yanayi na Afirka ya amince da yarjejeniyar Nairobi. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dawo da alaƙa tsakanin Iran da Saudiya zai yi tasiri babba wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin. Ministan harkokin wajen ƙasar Japan Yoshimura Hayashi ya bayyana gamsuwarsa game da kyautuwar dangantaka ko kuma game da kyautuwar alaƙa tsakanin Iran da ƙasar Saudi Arabia bayan kuwa shekaru 2 da ƙasashen Oman, China suna kai kawo tsakanin ƙasashen biyu na ganin an cimma matsaya tsakanin su. A ranar 10 ga watan Mayu ne aka sanar da dawo da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu da ke ga musayar jakadoji a ƙasashen juna bayan buɗe ofishoshin jakadanci. Har ila yau ministan ya ƙara da cewa yana fatan wannan yarjejeniyar da aka kulla za ta taimaka sosai wajen kawo ƙarshen matsaloli da rikice-rikice da yankin ke fuskanta, musamman halin da ake ciki a ƙasar Yemen. Wannan yana zuwa ne a lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna gamsuwarta game da dawo da hulɗa tsakanin ƙasashen Iran da kuma ƙasar Saudi Arabia. Gwamnatin tarayya ta ƙara farashin mitar wutar lantarki a Najeriya. Hukumar da ke kula da wutar lantarki ta Najeriya, NERC, ta amince da ƙarin farashin mitar wutar lantarki da ake biya a ƙasar a duk wata. A wata takarda da shugabannin NERC ɗin Sunusi Garba da Deke Afeneye suka sanya wa hannu tun a ranar 5 ga watan Satumban da muke ciki na shekara ta 2023, ta bayyana cewa mita mai layi ɗaya za a biya naira 81,975.16 maimakon naira 58,661.69 da ake biya a baya. Sai kuma mita mai layi uku za a biya naira 143,836.10 maimakon naira 109,668.10 da ake biya a baya. Takardar ta ce an sabunta farashin da tabbatar da daidaiton farashin mitoci ga masu amfani da wutar, kuma wannan yana zuwa ne a lokacin da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ke gudanar da yajin aiki na jan kunne kan janye tallafin man fetur da gwamnati ta yi, da haka ya jawo hauhawan farashin kayayyakin masarufi kuma jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali. Akalla mutane 33 ne suka mutu sakamakon harin da soji suka kai a birnin Omdurman. Sakamakon harin da sojin ƙasar Sudan suka kai a garin Obada da ke makwabtaka da yammacin birnin Omdurman, akalla mutane 32 ne suka rasa rayukansu su sakamakon harin da sojin ƙasar Sudan suka kai a Omdurman. Sakamakon harin da sojin ƙasar Sudan suka kai a garin Ombada da ke makwabtaka da yammacin birnin Omdurman, akalla mutane 32 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu gwammai kuma suka jikkata. Lauyoyi masu jiran ko ta kwana sun bayyana kai harin a matsayin laifukan yaƙi, kuma sun yi kira da a gurfanar da sojin ƙasar da dakarun 'yan aware na RSF a gaban kotu domin hukunta su. Sojin ƙasar Sudan da dakarun aware na RSF sun fara gwabza faɗa ne tsakanin su tun a ranar 15 ga watan Afrilun da ya gabata a takaddamar da ake yi kan madafin iko tsakanin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma tsohon mataimakinsa Hamdan Dagalo. A nata ɓangaren, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa sama da mutane miliyan 2 ne suka rabu da gidajensu sakamakon yaƙin da ya barke a ƙasar Sudan, inda miliyan 1.1 sun fada ƙasashen makwabta, inda sama da mutane 750,000 sun tsere zuwa ƙasashen Masar da kuma Chadi. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya sanar cewa ta toshe duk wata kadara mallakin Abdulrahim Dagalo da ke Amurka, kuma ta sanya takunkumi kan kwamandan dakarun na RSF Abdulrahman Juma da kuma haramta masa shiga ƙasar Amurka. To ma saurare, kada ku shafa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Radio VOH Hausa Da ke nan birnin Tehran. An cafke manyan jagororin jam'iyyar adawa ta Annahda a ƙasar Tunusiya. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Tunusiya Kais Sa'id ya ba da umarnin kame wasu jagororin jam'iyyar adawa ta Annahda guda biyu, kuma wannan yana zuwa ne watanni 5 bayan cafke shugaban ƙungiyar ta Annahda Rashid Ganushi. Ganushi ɗan shekaru 81 da haihuwa an kama shi ne a ranar 17 ga watan Afrilun da ya gabata, kuma ana cewa tsare shi a gidan kaso da zargin da ake masa na ƙoƙarin tayar da rikici a ƙasar bayan kalaman da ya yi da ke nuna cewa ƙasar za ta faɗa yaƙin basasa idan jam'iyya mai mulki ta ci gaba da ɗaukar matakin da take ɗauka kan jam'iyyun adawa a ƙasar. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Tunusiya Kais Sa'id ya zargi 'yan adawa da aka kama da hannu wajen ayyukan ta'addanci da kuma hannu wajen ƙulla maƙarƙashiya da ke barazana ga tsaron ƙasa. Daga watan Fabrairun da ya gabata zuwa yanzu an garkame sama da 'yan adawa da fitattun 'yan kasuwa 20 a gidan yari a ƙasar ta Tunusiya. Daga ƙarshe za ku cewa taron koli kan sauyin yanayi na Afirka ya amince da yarjejeniyar Nairobi. Taron koli kan sauyin yanayi na Afirka ya amince da yarjejeniyar Nairobi. Da yake bayani wajen rufe taron koli kan sauyin yanayi na nahiyar Afirka, shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya bayyana cewa dukkan shugabannin ƙasashen Afirka sun amince da yarjejeniyar Nairobi kan sauyin yanayi, kuma hakan ya ƙara nuna ƙarfin nahiyar a matsayin wata kafa mai ƙarfi a duniya. Wannan sanarwar ta zama ginshiƙi ga matsayar Afirka a tsarin sauyin yanayi na duniya. Kana kuma ta yi kira da a samar da sabbin tsare-tsaren kuɗi wanda zai dace da bukatun Afirka da suka hada da sake fasalin ba da basussuka da kuma yafewa, yayin da ake ƙara samun damuwa kan tsadar kuɗaɗe da hawan farashin kayayyaki a faɗin nahiyar ta Afirka. Nahiyar Afirka a ƙasashe 54 tana fuskantar haɗari sosai idan ba a ƙara sake tsarin sauyin yanayi ba. Don haka tare da mayar da hankali kan hanyoyin da za a bi wajen sanya hannun jari a fannin samar da makamashi mai tsafta. Ta ma saurare ƙarshen labaran duniyan kenan.